Fa da ciwon siga.
Abinda za ka gaya min kenan.
Ina fa da ciwon hawan jini.
Abinda za ka gaya min kenan.
Ina fa da ciwon hawan jini fa.
Ko bani? Abinda za ka gaya min kenan.
Ina fa da ciwon hawan jini fa.
Abinda za ka gaya min kenan.
Ina fa da ciwon
Ina ma magana kana gaya min abinda za ka gaya min kenan.
A yanzu haka dai Ɗan Bilki Kwamanda na shirin garzayawa gaban kuliya bayan dukansa da aka hasko ana yi a cikin wani faifan bidiyo, kamar yadda za mu saka muku a wani bidiyo da ke gaba. Ɗan Bilki Kwamanda yana shirin garzayawa gaban alkali domin shigar da ƙara dangane da dukan da aka nuna waɗansu mutane suna yi mai. Shi dai Ɗan Bilki Kwamanda ya tattara zargin shi gaba ɗaya ya ɗora a kan gwamnan jihar Kaduna, inda ya ce gwamnan jihar Kaduna ne yake sawa ake mai irin wannan abu, kuma ba zai yafe ba sai ya bi kadin haƙƙinsa. Idan dai ba ku manta ba, Ɗan Bilki Kwamanda an saki wani bidiyon sa wanda yanzu haka ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda aka hasko waɗansu mutane suna dukansa, har ma suna tambayarsa shin mai yasa ya zagi gwamnan Kaduna. Ɗan Bilki Kwamanda ya musanta zargin zagin gwamnan Kaduna a cikin wannan bidiyo, sai dai mutanen sun ci gaba da dukansa. Bayan dukan da aka yi masa, a yanzu haka dai ya ce zai garzaya gaban kotu, kamar yadda za ku kalla a cikin wannan bidiyon.
Kuma sun yi biye-biye don su same ni, wai sai yanzu suka kama ni. Suna zuwa suka sa min handcuff. Bayan sun sa min handcuff, sannan suka ce wai mai isa nake zagin gwamnan Kaduna. Na ce ni ban zagi gwamnan Kaduna ba. To daga ƙarshe dai suka ringa duka na, suka ringa duka, suka ja ni can wajen life camp, suka doke ni, suka ci mutunci na, ga handcuff a hannuna da sauransu. To amma maganar da gwamnatin jihar Kaduna take yi zancen banza ne, zancen wofi wanda yake fitowa daga bakin mutanen banza. Shi gwamnan ice ba da shi ba ne, ba shi yasa ba, ƙarya ne. Domin waɗanda suka yi mun, sai da suka yi wa gidan gwamnan magana, suka ce suna so za su haɗa ni da gwamna. Na ce ba na buƙatar su haɗa ni da gwamna. Kuma ga shi ga maganar su komai da komai. Don haka gwamna ba ni kaɗai isa aka yi wa ba. Akwai wata yarinya ita ma 'yar adawa sai da isa aka yi mata a Kaduna. Sannan kuma akwai wani ma a Kaduna, saboda shi gwamna gaba ɗaya bai jura adawa ba, saboda ba ɗan siyasa ba ne, kuma ba mutum ne wanda isan mutuncin al'umma ba. Gani yake mulkin nan da ya samu kamar zai tabbata. Shi yasa kowa yi magana wai sai a ce ba za ka faɗi laifinsa ba. Kuma demokuraɗiyya ba ta gaji haka ba. Demokuraɗiyya a ko'ina a duniya, tsarin mulkin ƙasa ya ba mutum dama ya faɗi albarkacin bakinsa. To amma shi gwamnan Kaduna Uba Sani mutum ne ɗan.